Da kuke gani, masu kallon mu da sauraron mu, ɗaliban kenan suke fitowa a halin yanzu wanda za su tafi cikin jirgin su domin su tashi zuwa ƙasa mai tsarki a lokaci. To za mu so mu ji sunanki da kuma ƙaramar hukumar ki.
Ok, sunana Rukayya Abdullahi Garko, ni 'yar ƙaramar hukumar Garko ce.
To gashi a yau za ku tashi.
Da kuma mun gode wa gwamnatin jihar Kano da kuma jagora Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, alhamdulillah. Allah sa kuma irin wannan tsarin ya tabbata. Insha Allah ya ci gaba sosai.
To wani irin kira zaki ga uwanki ɗalibai waɗanda za ku tafi yanzu tare?
Ni kira na gare su da su jajirce, su ji tsoron Allah, su yi karatu sosai kuma sannan su kare martaba da mutuncin jihar Kano, sannan su yi ƙoƙari.
To madalla masu sauraro, ɗaya daga cikin ɗaliban kenan da suke za su shiga cikin jirgi a wannan lokaci domin su tashi kenan. Kamar yadda kuke gani, suna ci gaba da tahowa ne a halin yanzu a wannan lokaci, wanda sun riga sun hau layi domin zuwa su shiga cikin jirgi, kuma suna shiga cikin jirgi za su tashi ne su tafi ƙasar Indiya a wannan rana kuma a wannan lokaci. Wanda tuni an riga an musu jawabai daban-daban, wanda sun karɓi, an musu addu'a kuma aka musu nasiha daga bakin kwamandan Hisba na jihar Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Sai kuma a gefe guda, wato Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ma ya musu jawabinsa tare da musu fatan alkhairi. Baya ga nan kuma shi kanshi wato gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya yi jawabai daban-daban, wanda ya ce ba ƙari zai musu ba, iyakaci kawai zai ƙara nuna farin cikinsa gare su da kuma masa addu'ar Allah ya kai su lafiya, ya dawo da su lafiya, abin da aka tura su su je su yi, su je su yi cikin kwanciyar hankali. Kuma kamar yadda kuke gani dai, fitowa suke ci gaba da yi waɗannan ɗalibai waɗanda za su tafi wannan ƙasa ta Indiya, kimanin su ɗari da wato hamsin kenan, kamar yadda kuke ganin su a wannan lokaci kuma a halin yanzu. Kuna gani dai ɗaliban ga su nan suna ci gaba da motsawa, suna ci gaba da tafiya domin su je cikin jirgin su. Kamar yadda kuke ci gaba da ganin su suna ta fitowa ne. A gaban su akwai babban sakatare na hukumar ba da wato ta scholarship kenan, Dr. Kabir Getso, da kuma shi kanshi kwamishinan ilimi mai zurfi da Yusuf Ibrahim Kofar Mata. Dukkaninsu suna wannan guri, kuma waɗannan ɗalibai suna ci gaba da wucewa, suna ci gaba da tafiya a halin yanzu. Kamar yadda kuke gani, jirgin da zai ɗauki wannan ɗalibai shine Air Peace, gashi nan kamar yadda kuke gani a halin yanzu. Wannan ɗalibai ga su nan su kimanin 150 su ne suke ci gaba da tafiya a wannan lokaci kuma a halin yanzu, kuma kuke ganin su suke ci gaba da motsawa. Ga su nan sun riga sun yi layi baki ɗaya, wanda a tare da su kowannen su yana nuna farin cikinsa da wannan rana da yadda har suka riski kansu a waɗanda za su tafi wannan ƙasa ta Indiya a wannan rana. Kuma kamar yadda kuke gani, wannan jirgin Air Peace shine jirgin da zai jigilar waɗannan ɗalibai ya kai su wannan ƙasa ta Indiya domin su je kuma su wato yi ƙaro karatunsu kamar yadda gwamnati ta ɗauki nauyinsu a wannan lokaci. Dai an fara da ɓangaren ɗalibai mata waɗanda su ne suka taho a jere a farko da za su fara hawa wannan jirgi su samu waje su zauna, yayin da su ma mazan sai su biyo su kuma su shiga cikin wannan jirgi su tafi, saboda mazan sun fi matan yawa, sun fi su yawa a yanzu. Nasara Rediyo Amanar Talaka, mita 98.5 zangon FM, muke ci gaba da kawo muku yadda take kasancewa kai tsaye daga nan gidan rediyo Nasara Amanar Talaka. Kuma kamar yadda kuke gani a wannan gaba, za a miƙa wa waɗannan ɗalibai wata kyauta ce da Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya musu. Ƙulli ne a cikin envelope wanda ya ce a bawa kowa domin ya sa aljihunsa ya tafi da shi, ya yi amfani da shi a can da zarar amfani ya zo Musa. Kuma ga shi nan kwamishinan ilimi mai zurfi yana ɗauko wannan wato envelope ka bashi na ya miƙa musu wanda zai ba su a wannan lokaci. Kowanne an riga an tantance shi, an tantance kayan shi, an gama komai da komai, wanda kawai tafiyar ita ce ta rage musu a halin yanzu da za su yi a wannan lokaci.
Kamar yadda kuke gani, kamar yadda na ambata muku, matan su ne a gaba waɗanda ba su da yawa. Mata ga su nan ba su da yawa, mazan sun fi su yawa. Matan su kimanin 15 ne a wannan lokaci, yayin da su kuma mazan su 135 za su tashi a wannan rana domin tafiya ƙasar Indiya, wato jami'ar Sharda ke can Indiya. Kuma za su gudanar da ƙaro karatunsu ne kamar yadda gwamnatin Kano ta ɗauki nauyin su. A jiya aka gudanar da bikin ƙaddamar da su ɗaliban kimanin su 1,001 waɗanda za su je ƙasar Indiya, wasu kuma za su je ƙasar Sudan, wasu kuma za su je ƙasar Masar, wanda gwamnati ta ce wannan ta fara ne da su domin su je su ƙaro karatunsu na biyu a can wato ƙasashen duniya. Wanda kuma an yi jawabai da dama a jiyan, an nuna farin ciki da kuma ga waɗannan ɗalibai, su ma waɗannan ɗalibai sun nuna farin cikin su ga gwamnatin Kano da ta ga dacewar ta zaƙulo su ta ba su wannan dama domin su je su ƙaro wannan karatu a ƙasashen duniya. To a wannan gaɓa da wannan ɗalibai suke tsaye, za mu so mu tattauna da su domin ku ji irin farin cikin da suke ji a wannan rana da kuma za su iya bayyanawa a wannan lokaci. Za mu so mu ji sunanka da kuma ƙaramar hukuma.
Sunana Abubakar Gambo Muhammad daga ƙaramar hukumar Bichi.
To gashi a yau kun zo wannan filin sauka da tashi na Malam Aminu inda za ku tafi ƙasar Indiya. Wani irin farin ciki kake ji a yau?
Gaskiya mun gaba ɗaya mu muna matuƙar cikin farin ciki wanda ba zai iya misaltuwa ba, duba da irin wannan aiki da wannan gwamnati mai albarka ta ke gabatarwa. Mun gode, mun ji daɗi, kuma Allah ya saka da alkhairi.
Me kiran ka ga 'yan uwanka ɗalibai waɗanda za ku tashi ku tafi can?
Tam kirana da su shine kamar dai duk nasihohin da aka yi mana, ya kamata kowanne ya bi abin da aka faɗa, domin kuma kowa ya dage da abin da ya kai shi, domin mu dawo mu zamana mutanen kirki a cikin wannan jiha tamu.
To muna godiya sosai da sosai. Masu kallo da sauraro za su so su ji da wa muke tare kuma daga wata ƙaramar hukuma.
Abdullahi Alhaji Sha'ibu daga Gaya.
To gashi a yau za ku tashi, wani irin farin ciki kake ji?
To alhamdulillah, farin ciki ba zai misaltu ba, musamman da na ga mai girma gwamna da kansa tare da shi da jagora da sauran duka makarraban gwamnati sun zo sun tabbatar da tafiyar mu, sun tsaya tsayin daka, sun ga za mu tashi a gaban su. To alhamdulillah.
Na'am, to masha Allah, masu sauraro, wasu daga cikin ɗaliban kenan da za su tashi a halin yanzu. Kamar yadda kuke ganin su, sun riga sun jeri tsaf, kawai za su shiga cikin wannan jirgi na Air Peace da zai jigilar su domin ya tafi da su ya kai su wato ƙasar Indiya domin su je su ƙaro karatunsu, wanda gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ta ɗauki nauyinsu. Wanda kuma kamar yadda na faɗa muku a baya, a jiya ne aka yi bikin wato ƙaddamar da waɗannan ɗalibai su kimanin 1,001 waɗanda za su tashi su tafi ƙasashen duniya. Yayin da kuma a yau kimanin 150 za su fara tashi domin tafiya wannan ƙasa ta Indiya. Jirgi yana
Yana rahoto.
Waɗannan ɗalibai kimanin su 150 da kuke gani, masu kallon mu da sauraron mu a halin yanzu, tuni nake hango gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf da wato sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso suka fito, wanda suke ta kowa a wannan lokaci domin zuwa ga waɗannan ɗalibai kafin su shiga cikin jirgi a wannan lokaci. Kamar yadda kuke gani kuma, ga su nan suna dab da karasuwa a wannan waje, waɗanda sun riga sun bawa wato waɗannan ɗalibai jawabi na ƙarshe da suka yi musu, wanda kuma a yanzu za su wannan. Wannan da kuke gani tawaga ce ta kakakin majalisar dokokin jihar Kano, Right Honorable Jibrin Ismail Falgore, da wasu daga cikin kwamishinoni da masu ba da shawarwari suka wuce a wannan lokaci a halin yanzu zuwa wajen waɗannan ɗalibai. Wannan ɗalibai da tuni sun riga sun jeru a wannan waje, su kimanin 150 da za su tafi ƙasar Indiya a wannan rana a wannan lokaci. Wanda kuma an riga an yi wa waɗannan ɗalibai nasiha da cewa su yi abin da aka tura su idan har suka je wannan ƙasa ta Indiya, su yi karatunsu, su zauna cikin ƙoshin lafiya ba tare da jangwalo wani abu da ya ci ba. Kuma tuni dai waɗannan ɗalibai sun fara tashi domin shiga cikin jirgi a halin yanzu. Kuma kamar yadda kuke gani, wato ɗaliban ga su nan suna ta shiga wannan jirgi. Wannan ɗalibai ga su suna ta hawa zuwa wannan jirgi. Ga su nan ɗaliban suna ta shiga kamar yadda kuke gani a wannan lokaci. Su ne ɗaya bayan ɗaya. Tuni an riga an gama tantance su, kawai suna hawa ne domin su shiga cikin jirgin kamar yadda kuke gani. Jagora. To masu sauraro, a wannan gaba kuma tuni gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf tare da sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso suka taho, wanda za su ƙaraso wannan wajen waɗannan ɗalibai kamar yadda kuke hango su. Kuma ɗaliban da tuni sun riga sun fara shiga cikin wannan jirgi da za su tashi zuwa wato ƙasar Indiya. To wanda kuke gani a wannan lokaci kenan, gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf tare da wato sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kenan, su ne suka ƙaraso da suke ban kwana da waɗannan ɗalibai, ɗaliban da gwamna wani yana da suna turo. Kiba da shi.
Kira shi.
Rage mu.
Kira wannan yaron ya baya. Ku je ku kira shi, daga duk yaran nan ne a ciki.